Enough is enough, mun gaji. Me na kuke son ku kai mu ne?
Daga an tura wa malami miliyan 15, sai ya fito ya ce kada ku yi zanga-zanga.
Ni ma Teemah Makamashi zan fito da tawagata.
Mu fa zanga-zanga za mu yi tunda malamai sun kasa.
Jigajigan TikTok na shirin yi wa malamai rashin mutunci in har suka hana su yin zanga-zanga a Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine manya-manyan 'yan TikTok, kama daga iya 'yan TikTok da kuma 'yan Kannywood, sun yi gangami domin yi wa malaman addini rashin mutunci in har suka ce za su hana su su fito su yi zanga-zanga. A halin yanzu dai rikici ya ɓarke matuƙa gaya a faɗin Najeriya, inda tsakanin arewa da kuma kudancin ƙasar ke fafutukar yaƙin nemo wa kai 'yanci kan a kawo ƙarshen rashin tsaro da kuma rashin abinci da rashin kayan masarufi da kuma rashin samun kwanciyar hankali a ƙasar. Lalle 'yan arewa da kudu wannan karo ne na farko da aka taru domin a tabbatar da cewa an kawar da gwamnati gurɓatacciya, wato kawar da gwamnati gurɓatacciyar gwamnati. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon, sai ku fara gani a karo na farko, ku ga me da me ne wakana. Kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Daga an tura wa malami miliyan 15, sai ya fito ya ce kada ku yi zanga-zanga. Jama'a, bismillah, kun san zanga-zanga haramun ce, kuma zarmalulun ku dukan ku baya tashi, so bai kamata ku fita zanga-zanga ba. Sannan mu mun gaji da 360 da ake ta yi da mu a Najeriya. Mu mun gaji da 360. Mu mun gaji da zagayen gado. Mu mun gaji da zagayen gado. Mu mun gaji da zagayen gado. Yara wa kuke so? Mu Marke muke so. Yara wa kuke kuce? Mu Marke muke so.
Barkanmu da yammacin yau. Mai magana Teemah Makamashi. Ina jan hankalinmu 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, 'yan uwana Hausawa. Mu yi fito protest ɗin nan, mu yi shi cikin lumana. Mu yi zanga-zanga cikin lumana, babu taɓa haƙƙin wani, babu taɓa shagon wani, babu faɗan addini, da Musulmai da Kiristan duk ɗaya muke. Mu fito mu karɓa wa kanmu 'yanci. Ni ma Teemah Makamashi zan fito da tawagata. Za mu yi zanga-zanga cikin lumana. Kada mu kuskura mu yi abin da suke tunanin za mu yi, don so suke mu yi mu barke da fada, a hana mu fitowa zanga-zanga, a sa mana jami'an tsaro. Amma idan muka tashi muka yi zanga-zanga cikin lumana wanda constitution mu ya yadda da shi, to za mu ci riban abin. Mu fito mu yaƙi abubuwan da ake mana, mai ya sauka, a buɗe bodoji, makarantu, ruwa, tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina fa na influencer wacce take bidiyon ta take yadawa a media, lokaci yayi da ire-ire na ya kamata mu tashi tsaye mu nuna ma mutane, mu yi raising din voice din mu, mu yi raising din voice din mu ya kai inda muke so, da cewa wannan fa mulkin da ake mana na kama karya na shekara da shekaru ya ishe mu. Me muke son a maida mu a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya? Me ya rage kuke son ku maida mu? Bayi? Abin da kuke son ku maida mu kenan? Ku ɗauko hanya tsadar rayuwa, mu ne bamu da tsaro, mu ne arewacin Najeriya bamu da tsaro, mu ne yunwa, mu ne bakin talauci, sannan kuma mu ne muke shan wahala a jami'un mu mai makaranta. Me yake faruwa? Mulkin fa demokaradiyya kuka ce mana kuke mana, ba mulkin kama karya ba. Abinda ku ake nufi da demokaradiyya, ai demokaradiyya ya kamata a ce duk wani talaka ya sha roman demokaradiyya, ya san da cewa demokaradiyya ake. Amma wani ai ba demokaradiyya kuke yi ba, tunda ku kuke yanke hukunci abin da kuke so. Talaka bai isa ya raising din voice din shi ya gaya muku abin da kuke so ba. Sannan sorry to say, malaman mu, kuna ɗaya daga cikin kuka jefa mu cikin wannan halin. Kuna ɗaya daga ciki, saboda kun san da cewa mu mutane ne masu biyayya ga malamai. Haka za ku fito lokacin zaɓe ku hau mumbari ku dinga ce mana ku zaɓa wane, ku zaɓa wane, ku zaɓa wane. Sai mun zaɓa malam, muna da matsala da wannan wanan, ba za ku iya fitowa a matsayin ku na malamai ba ku gaya mana abin da ya kamata mu, sai dai ku fito kuna against din mu, kuna ce mana wai kan mu abu kaza, mu zauna mu miƙe kafa a dinga mana mulkin zalunci muna kallo. Me yasa to? Mun ba ku amana a matsayin ku na malamai, darajar da Allah ya ba ku mun ɗauke ta mun ba ku. Amma me yasa mu ba ku ganin darajar mu? Ba ku tsaya ku duba irin abubuwan da muke ciki, muke fuskanta a ƙasar nan?
Sai ka ji malami ya hau mumbar yana gaya ma ka zaɓa wane, amma wannan ɗan siyasan fa zai zo yana gatsa mutane. Kai wannan malamin da Allah ya baka daman da zaka fito ka faɗa ma wannan mutumin gaskiya, ku kuke fa tare da manyan nan, ba za ku iya fito ku gaya musu gaskiya ba, sai dai ku dinga karya mana gwiwa a matsayin mu na mabiya. To wallahi ba za ta yi ba. Yau ce muka san rana irin sa Sheikh Albani Zaria, Allah Ubangiji ya ƙara musu rahama, Allah Ubangiji ya ji kansu. Yau muka san irin amfanin su Sheikh Mahmud Adam, Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kanku. Wallahi ku ne malamai. Tabbas yau ne muka san cewa mun yi rashin ku. Ire-iren ku malaman da suke fitowa duk ɗacin gaskiya suke faɗa ma mutane ita. Amma ina amfanin malamin da ya san cewa ana kuntata ma mutane, amma zai fito yana cewa wai ka kuyi abu kaza, ai abu kaza nan koyi shi matsala zai ja mana ƙasa. Wace matsala zai ja mana wanda muke banda wanda muke ciki? Ko dan ku ba kwa zuwa kasuwa ne kuna siyan kayan abinci ga iyalanku? Ba kwa zuwa asibitocin gwamnati kuna zuwa kuna ganin mutane suna kwanciya a ƙasa babu magani? Asibitin gwamnati mutum zai je wai a tsora ana mai subscription magani, wai ka je ka siya. Imagine wanda za a sa ma ɗan adam asibitin gwamnati sai ka je ka siyo shi a pharmacy. Amma kuma kuna gaya mana wai mu zauna mu miƙe kafa mu ta kalla ana mana mulkin zalunci. Saboda me? Mun gaji, enough is enough, mun gaji. Me na kuke son ku kai mu ne? Ba mutum zai je asibiti ka siya magani a matsayin kan talaka, ka je kasuwa ka siya abinci, abinci is very expensive, duk inda kuke tunani ya wuce wannan. Makarantun mu na gwamnati ba ma karatun, ka je ka ga makarantu anyhow, saboda 'ya'yan talakawa ne. Amma ku kuna iya biya ma 'ya'yan ku jirgi a je a kai su wata ƙasashe su yi makaranta. Mu ne useless, ba mu san abin da muke yi ba. Lokacin zaɓe kuma da mu kuke amfani, kuke tallata hajan, kuke gaya ma mutane ga abin da ya kamata mu zaɓa. To ɗan arewa, ya kamata lokaci ya da ya kamata idan ka ya buɗe, ka san wanda suke ƙaunar ka a ƙasar nan. Kuma ka san da cewa yana ɗaya daga cikin wanda matsalar mu a Najeriya, malamai suna ɗaya daga ciki, ban ce duka ba, malamai suna ɗaya daga ciki, da sarakunan mu. Ku kuke ba wa'annan mutanen mu saboda kun san cewa an ɗauki amanar mu an baku. Lokacin zaɓe ku iya gaya mana ga wanda ya kamata mu zaɓa. Idan muka shiga wani hali na talauci, ba za ku iya cinye mu a ciki ba. Me yasa? Me yasa? To mun gaji mu 'yan arewacin Najeriya. Magana kuma protest da kuke magana kan mu fita, in sha mata Allahu za mu fita. Mu na zaman lafiya muke so, ba wai za mu je mu protest da zai kawo hayaniya bane. Protest za mu fita mu yi saboda me? Saboda abin da ake mana ya ishe mu. Ya ishe mu haka. Mu 'yan adam ne, muna da right ɗin da zai kamata a ce mun fito mu yi zanga-zanga. Saboda me za ku zo kuna ce mana wai kan mu fito? Oh, lokacin da shi Allah da kuke cewa Allah Subhanahu Wata'ala da muke bauta ma, da kuke cewa ya ce zanga-zanga haramun ne, ku kawo mana ayar da ya ce mulkin zalunci halak ne. Ku kawo mana ayar da Allah Subhanahu Wata'ala yake cewa mu zauna a dinga mana mulkin zalunci. Ku kawo mana ita, ku ce mana halak ce mulkin zalunci. Abin da ya rage ku mana kenan ai. Amma ku iya hawa mun bari ba kunya ba tsoron Allah ku ce mana ku zaɓi ne. Kuma mun gaji, saboda haka ku ƙyale mu mu nemo ma kanmu yanci. Mun gaji da zama wai kuna nema mana yanci. Lokaci yayi da mu matasan Najeriya za mu tashi mu nema ma kanmu yanci. Mun gaji da wannan mulkin. Da wanne talaka zai ji? Da wanne talaka zai ji? Mun gaji, mun faɗa, mun ce mun gaji da mulkin zaluncin da ake mana a Najeriya, musamman ma mu arewacin Najeriya. Mutane ne. Dan Allah ya mu talakawa, ba wai yayi mu dan ku dinga bautar da mu bane. Mutane ne, we have to raise our voices. Muna da wannan dama, muna da wannan dokar da ta ba mu dama mu fito mu yi magana ana muna mulkin zalunci. Kuma sannan mulkin demokaradiyya ake, ya kamata a ci talaka ya shawo mun demokaradiyya, ba ku mai da mu kamar wasu bayi ba. Mu ba bayin ku bane ba.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. To bayan wannan rikicin ne kuma ana cikin haka sai wasu daga cikin TikTok suka ƙara fantsamowa izuwa cikin wannan rikici babba. Lalle wannan abu da yake faruwa a TikTok dai ya tayar da mutane hankali, inda malaman addini suke ta shan suka kan wannan rikicin zanga-zanga. Lalle waɗannan jigajigan 'yan TikTok sun sha alwashin cewa in dai malamai suka zo yau Juma'a suka musu huɗubar da bata game su ba kan cewa kar su kuskura su fito zanga-zanga, to wallahi sai sun rikito ko kuma sun ɓalle mumbarin malamin da koma waye ne. Lalle waɗannan abubuwa da suke faruwa sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa Najeriya na nema ta zama wani abu daban. An shiga ƙuncin rayuwa, abubuwa sun ƙi daɗi.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan fayafayen bidiyoyin a karo na biyu, sai ku ga yadda rikicin ya ci gaba da barkewa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mu fa zanga-zanga za mu yi, tunda malamai sun kasa, ƙungiyar ƙwadago sun kasa, 'yan sanda sun kasa, sojoji sun kasa. Saboda haka mu civilian dandazo za mu yi, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, malam da fasto, mu haɗu mu je mu yi zanga-zanga. Shine mutuncinmu, domin ba su da wani yaren da suke ji in ba na zanga-zanga ba. Idan muka yi zanga-zanga aka ɗauki hotunan mu aka haska a ƙasashen duniya, mutuncin shugabanni zubewa yake yi, ba za su tafi wata ƙasa ba su je suna horoko ba. Saboda haka ba zai yiwu ba ne kawai, dole ne mu fito yanda muka bi doka, doka ta yi aiki, ba zagi, ba duka, ba ƙona dukiyan kowa. Mu yi zanga-zanga na lumana, mu kwaci 'yancinmu, domin malamai sun kasa, ƙwadago ta kasa, dukkan wasu abubuwan da za a yi an yi, ba sa ji, ba sa tsoron Allah, suna tsoron zanga-zanga. Don haka idan ka ce zanga-zanga, a matsayin ka talaka, me ya rage maka? Zanga-zanga kaɗai ya rage mana, ta hanyar nan ne za mu kwaci 'yancinmu. Ki fito, ka fito, mu haɗu mu fita.
Ni wallahi abin har dariya yake bani. Idan hankali ya gushe aka ce, in ji Hausawa, kar tunani ya gushe mana. Mi ta yin abu ɗaya, ai ta yin abu ɗaya, ya zama ba hankali ba tunani kenan. Tun wancan tsohon ya tafi, ya zo ya samu taliya a 150, sai da ya tafi ya bar ta a 500. Ga wannan tsohon sai da ya kai ta 1K taliya. Taliya yanzu sai a babban gida za ka ganta. Taliyar ma yanzu an daina yin ta da miya, sai dai da manja. To miyar ba za ta yiwu ba. Wannan wani irin masifa ne? Kuma ana so a samu maslaha, an fito ana neman solution, kun ce ba haka ba. To sai ku fito ku da kuka iya, 'yan bani na iya, sai ku faɗi ya za a yi. Kai, dan Allah da Annabi, yaushe 'yan arewa, yaushe za mu canja tunanin nan? Wancan mutanen sun farga, sun yi inviting ɗinku da ku zo a yi tafiyan nan. Ku kuma kun kawo cece ku ce da matsala. Wai kaga ɗan arewa wai da hoton Ahmad Bola Tinubu a difinsa. Haba na ya menene haka? Mene wannan? Wani irin tunani ne wannan? Wai kuma shine zai gaya muku wai kar ku fita protest, abin nan wai ba kyau, wai haramun ne. To sai ka fito ka gaya mana halak ɗin, ko ka zo ka ba mu kuɗin abincin da za mu dinga ci. A'a, wannan wani irin tunani ne? Wallahi idan muka zauna a haka, idan ba abubuwan nan ci gaba za su ci gaba da yi da girmama ba, Allah ya tsina. Ni kawai alfarma ɗaya nake so a wajen hukumar Najeriya, tunda su ma wannan masifar ta shafe ku. Yawwa, muna neman arziki ɗaya kawai, idan mun fito ku zauna a gida. Dan suka sa ku kuka kora mu gida, tare da kuwa yake shan wahalar, ba iya mu muke sha ba. Yauwa, ni da kuka ganni nan, ni ina ci ina sha, alhamdulillah. Kawai saving ne gaskiya ba na yi. To wallahi tallahi bai daman ba, amma magana ta domin Allah.
Duk malamin da ya haramta muku zanga-zanga, ko duk malamin da ya ce kar ku fita zanga-zanga, ku tunkuɗo shi da kan mumbarinsa. Ina ga kamar irin wannan lafazi ɗan uwa yayi amfani da shi gurin kausasa magana, wanda mu a mahangar mu ta Ahlus Sunna wannan magana kuskure ce, saboda a matsayin mu na ɗalibai wanda kullum waɗannan malaman su ne mahangar mu, amma za ta iya bayuwa tsakanin ɗalibi da malami a samu saɓani na fahimta, musamman irin wannan abu da bai shafi aƙida ba, ba magana ce ta tauhidi ko wani abu da ya shafi aƙida ba. To kaga dan ka samu saɓani baya nuna ka kausasa lafazi akan malaminka. Kuma da yawa na ga wasu suna ciwa malaman mu mutunci akan wannan tafiya. Ku sani shi addini fahimtar da kai ka masa ya sha bamban da fahimtar da malamai suka yi wannan abu. Malamai sun fi mu mahanga, sun fi mu sanin abubuwan da ya faru, sun fi mu sanin abubuwan da hanyoyin da za mu bi don warware kowace mas'alar. Saboda haka ina kira ga dukkanin ƴan uwa wanda suke goyon bayan wannan zanga-zanga, kada dan suna goyon baya su dinga bawa jahilai kafa suna zagin malamai. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To da wacce fuska zaka ga malaminka bayan ka sa an zage shi ko ka ce a tuntsuro da shi daga kan mumbari, gobe kuma ka je ka zauna a gabansa ka ce za ka yi karatu? Bawan Allah. Saboda haka dan Allah mu kyautata harshen mu, duk abin da za mu faɗa ya zamanto alkhairi ne.
Duk abin da za mu faɗa ya zamanto alkhairi ne, kada mu zamanto masu haddasa husuma.
Barka da dawowa, to ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa jigajigan TikTok na shirin yi wa malamai rashin mutunci in har suka hana su yin zanga-zanga a Najeriya. Lalle waɗannan abubuwa ba sa rasa nasaba da malamai yadda suka fara cewa zanga-zanga ba kyau ba daɗi. Lalle ya kamata a fito a nuna gwamnati cewa abubuwan da ake yi ba a kyautawa jama'a. Lalle ya kamata gwamnatin Tinubu ta san da cewa fa an kai jama'a makura, sannan kuma halin da ake ciki yanzu sai dai mu ce ƙalu inna lillahi, saboda waɗannan abubuwa da suke faruwa babu daɗin ji balle gani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.